Ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sahabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmat shaykh hadri lana bi hadha al-muhdari wal ta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi zamani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ci gaba da karatunmu na Ruhul Adab, halka ta biyu, yau Litinin 26 ga watan Zulhijja shekara 1443, daidai da 25 ga watan Julai 2012. Satin da ya wuce mun tsaya faɗin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa tariqa mahdhil fadli war ridwani ussisa bis sunnati wal furqani. Da yake cewa faltumsiku tariqatat Tijani tariqa mahdhil fadli. Nasihan da nake wa ƴan uwana shine ku yi riko da ɗariƙar Shehu Tijjani, ɗariƙa ta tsantsar fadala war ridwani da samun yardan Allah, wadda ussisa bis sunnati wal furqani. An assasa wannan ɗariƙar akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Satin da ya wuce na ce idan mun zo wannan satin za mu yi magana akan ayyukan ɗariƙar Tijjaniya da dalilansu a ƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Kafin mu je baiti na gaba, wa lazimu lazima tariqi bi za yunalu ribhu bi tahqiqi. To duk da lokaci ya dan ja, ina da mitin ƙarfe 9, karatunmu ba zai wuce na minti 20 ba ina zato. To amma dai a cikin mintocin 20 a gurguje, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ɗariƙa mahdil fadli, ɗariƙar nan ta Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta tsantsar fadla war ridwani da neman yardan Allah. Mu kalli wannan maganar da ya ta fadla, sai mu kalli wannan ridwan ɗin kafin mu zo maganar ussisa bis sunnati wal furqani. Ayyukan ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya in ka auna shi da falalar da ɗan ɗariƙa zai samu ko yake da ita, za ka ga ba aikin ba ne. Ɗariƙar gaba ɗayanta ɗariƙa ce ta falala, ita kuma falala zalika fadlullahi yutihi man yasha. Har abada mu gane bambanci tsakanin falala da lada. Falala kawai ganin dama ce, lada haƙƙi ne. Bambanci na farko kenan. Bambanci na biyu, falala a matsayinta na ganin dama tana iya samuwa da yawa, tana iya samuwa kaɗan, tana iya zuwa ma tafi lada. Bambanci da ke ciki shi kuma, idan aka ga dama aka ma falala an maka, in aka ga dama aka ce ba za a ma ba, wani haƙi gare ka? Daman ba aiki kai ba. Shi kuma lada kana da damar ma kai magana a baka haƙinka. Misali nake, in ana magana akan, zan yi misali da shi a ayyukan ɗan adam mu gane. Za ka iya zuwa ka yi aiki mai yawa, tunda a babin ijara kuka yi, a biya ka daidai haƙƙinka. Zai wani zai zo ya yi kaɗan dan falala a bashi linkin ba linkin abinda aka baka kai, kuma kai ka fi shi wahala. So da kai naka ayyukan a babin lada ne, ijara ne, shi kuma nashi a babin falala ne. Misali, sai ka zo gona a matsayinka na manomi, sai ka kira mutane za su ma noma, aka yi jinga da su tun da safe. Nawa nawa kuke wuni, aikin wuni?
Ce 3,000 muke aikin wuni, tun da safe za su fara noma har ƙarfe 4 a 3,000. 3,000 yayi? Eh, yayi. Saboda in na ba da 3,000 ba kawai ce ai to ai alhaji daman dai mutanen kashi biyu ne, wasu suna biyan biyu ne biyar ma, wasu suna biyan uku. Sai ce to ni zan biya uku. An gane? Sai kirawo mutum 10. Aikinsu na wuni nawa ne? 30,000. Tun da safe har ƙarfe 4. Bai tsara zai kawo musu abinci ba, ba kuɗin abinci, sai ya shirya ya yi abinci ya aiko musu. Ai ya kyauta. Sai ƙarfe 4 ta yi ya zo ya tsaya, ya ga aiki ya biya, yana zagayawa ya ga aiki. Sai zo yana ba kowa 3,000, yana ba kowa 3,000, kuɗin aikinsu ne. Yana cikin biyan kuɗin aikin nan, ƙila akwai makocin gonar shi, ya ga zuwan shi sai ya taho. A alhaji an zo lahiya lahiya, to masha Allah, na zo na iske masu aiki ne suka ce daman kana nan tafa, shine nake na jira ka zo mu gaisa. Mai aiki a gefe wani, ko kuma a'a wani matafiyi ne ma ya zo wucewa, ya gan shi ya gaida shi cikin girmamawa. Yana cikin biyan waɗannan 3,000 uku, sai ya ɗauko 30,000 sai miƙa ma wannan da ya zo gaida shi yanzu nan. Zai iya ko ba zai iya ba? Me laifin shi in ya bayar? Yanzu shi wannan da aka bashi 30,000, sunan abin da aka mar falala. Wannan da ake biyan su, suna abin da ake musu biya lada. Dan Allah cikin ma'aikatan nan in wani ya yi ya riƙe hannun alhaji ya ce wallahi baka isa ba, tun da safe muke aiki a wurin nan 3,000, kawai wani yanzu ya zo cikin sakan 30 ya gaida kai ka bashi 30,000. Yo aikinmu bai linka nashi ba, amma ka bashi linki 10 abin da kake biyan mu. Da Allah suna da daman faɗa? Ba su da daman faɗa. To wannan abin da aka wa wannan mai gaisa sunan shi falala. Wancan abin da aka wa masu aiki sunan shi lada. Suna da bakin magana ne kaɗai idan ya zo biya sai ya ba su 2,000. Ya isa? Zai biya su 3,000 uku. Anan suna da bakin magana. Amma in ya ba da 3,000, shi kuma yanzu wannan da ya zo ya gaida alhaji sai ya ba shi 30,000. Da Allah ka kaddara da ya gaida shi da bai ba shi ko sisi ba, yana da bakin magana ce alhaji sai ka bani tunda na gaida kai? Ba sharɗi. To shine bambancin falala da lada. Kar kai mamaki a faɗi wasu ayyuka basiɗai ‘yan kaɗan, sai ka ji an jibga musu ladan su yayyawa, suna abin falala. Ka ji wani aiki mai yawa kuma an faɗa masa lada ‘yar kaɗan, don abin sunan shi lada. Har yanzu bambanci na gaba, lada ita ce tabbas, falala ba ta da tabbas. Idan ka rasa falala, in ka rasa lada, falala ba za ta yi amfani ba a ayyuka. Bari mu yi misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan mu mun san wannan hadisin cewa duk wanda ya karanta Alqur'ani yana da lada a kowane harafi. Man qara alqur'ana falahu bi kulli harfin hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harf, bal alif harf wa lam harf wa mim harf. Ko duk wanda ya karanta Alqur'ani yana da lada, ita kwa lada ɗaya a 10 take. Da haka duk wanda ya karanta Alqur'ani yana da lada 10. Annabi ce ba ina nufin sai ka hada alif lam mim ne kai harafi ba, ina nufin alif harafi ne daban, lam harafi daban, mim harafi daban. In ka karanta alif lam mim kenan nawa ka samu? 30 da nassin Alqur'ani. Suna wani abin lada, lada Alqur'ani wanda Allah ya aiko Jibril ya kawo manzo Allah, wanda in ka cire Alqur'ani a cikin addini ka ruguza addini, ko akwai saura? To shikenan mu ɗauki kiran sallah. Kiran sallah a mafarki aka same shi. Mafarki. Sahabin ma da ya mafarkin kiran sallah ba wani fitacce ba ne a cikin sahabbai har yau. Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Amma wannan kiran sallar da aka samo shi a mafarki, aka faɗa wa annabi ya tabbatar da shi ya mai stamp. Sai muka samu hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ummul Mu'minin Maimuna bint al-Harith al-Hilaliyya Allah ya kara mata yadda ta ruwaita daga manzo Allah, tace wata rana a masallaci Annabi ya zo yana gyara sahun mata. Kasan zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin mata suna zuwa masallaci, sukan faro sahunsu da ƙarshen masallaci, bangon ƙarshe, maza su fara daga gaba, su su faro daga baya. Manzo Allah baya ta da sallah sai ya tsaya ya daidaita sahu tas, ya biya kyara, sannan sai ya koma sai ya tsaya a cikin maksura, sai a yi iqama, sai ya tada sallah. Ta ce to ya zo yana gyaran sahun mata, sai yake cewa, yake gaya wa matan, ya ce iza sami'tunna sauta hazal habashi fa qulna misla ma yaqul fa inna lakunna bi kulli harafin alfu alfi hasana ko alfa alfi daraja daraja. Manzo Allah ce wa matan, idan kuka ji kiran sallar Bilal, shine habashi ɗin nan, kowace mace da ta ji Bilal ya fara kiran sallah ta kwaikwaye shi, in ya ce Allahu akbar ta ce Allahu akbar har ya ida. Ya ce don in kun yi haka duk harafi ɗaya kuna da daraja miliyon ɗaya, miliyon 1 a harafin kiran sallan da aka samu a mafarki, miliyon 1. Suna tare da Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce haza lin nisa fama lirrijali ya Rasulullah, wannan ladan da ka faɗa na mata ne su kaɗai, to ya labarin maza su kuma, su za su samu ko kuwa nawa ne nasu? Sai manzo Allah ce da'ifani ya Umar, idan namiji ji mai kiran sallah ya kwaikwaya yana da linki biyun abin da mace ta samu a duk harafi. Allahu akbar harafi nawa ne? Takwas. Idan lada ne ce Allahu akbar, wata mace daga inda take ta jiyo sai ta ce Allahu akbar, tana da daraja miliyon 8, amma in namiji ya faɗa miliyan 16. Ka lissafa har ƙarshen kiran sallah, duk harafi ɗaya miliyan 2 a namiji, miliyan 1 a mace. Amma ga Alƙur'ani ta duk harafi ɗaya lada 10 ga namiji da mace. Yanzu dan Allah in muka ji wannan karatun kuma duka daga As-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wasallam, Allah yanzu in mun ji wannan karatun ya ishe mu dalilin da za mu ce kiran sallah ya fi karatun Alƙur'ani ne? Ba mu isa mu faɗa ba. To amma kuma wannan bai isa, kuma ba mu isa mu musanta wannan abin da ke cikin kiran sallah, mu musanta abin da ke cikin karatun Alƙur'ani, don duka manzon Allah ya faɗa. Duka wannan rikicin dan wasu suna ɗauka har maganganun da ake akan salatul fatihi da sauran salatan manzon Allah ana ta kawo maganganu, ko da yake bi ghaddin nazar bai kamata in kawo wannan matsalar ba, ba mahallinta ba ne, kuma in zan buɗa minti 20 ɗin da za mu yi karatu ma ba zai isa ba. Shine masu cewa salatul fatihi ɗaya tana daidai da saukan Alkur'ani 6,000. Shi abubuwan sai ana yi ana dubawa. Malamai sun yi ta maganganu akan wannan, shin maganan nan Shehu Tijjani ma ya faɗa ko bai faɗa ba, da dai maganganu da yawa. Akwai kauli irin na Maulana Sharif radiyallahu anhu, shi a cikin littafin shi Takfir da ya zo kan wannan matsalar sai ce shi bai ma gamsu da wannan maganar Shehu Tijjani ya faɗe ta ba, saboda dalilai. Ta ci karo da wata ƙa'ida ko wani zance tabbatacce da Shehu Tijjani ya faɗi shi a Jawahirul Ma'ani. Wasu kuma suka ce a'a, maganar ababin falala ne ba ababin lada ba, suna da bambanci, suna da bambanci. Kuma mafi yawa, mafi yawa duk abin da ya zama dole a addini to za ka ji an faɗe shi, in an faɗi wani wanda bai kai shi zama dole ba sai a faɗi wata falala mai kabri, sai a faɗi akan wannan na nawafil ɗin da ba su kai dolan ba. Yanzu sallah a matsayinta na imaduddin, akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk mutumin da ya yi sallah idan ya kyautace ta, mala'iku za su ɗauka in sun je inda za a sajjala, za a yi recording a shigar da ladan cewa kayi, sai mala'iku su ce Allah ya kyautace ka kamar yadda ka kyautace wannan sallar. Haka ne? Idan ya munana ta, in aka kai za su ki amsa, manzo Allah ce sai su nade ta kamar yadda wani ku yake cikuikuye tsimma, sai a jefo mu mai ita, sai a ce Allah ya munana ka kamar yadda ka munana wannan sallar. Sallah kaga ashe izan sallar da aka yi aka munana ta, idan aka nade aka jefo mai ita, ma'ana yayi kenan.
A matsayin ba ta yi ba. Mu diba sallar wancan sahabin wanda annabi yake cewa irji fa salli fa innaka lam tusalli. Koma ka yi sallah, bai ce fa a idis salata ba, ce ai koma ka yi sallah dan baka yi sallah ba. Sallah sai aka sa mata dokoki da yawa, duka kuma ana yi ne saboda awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, fa idza wujidat tamma qubilat wa sayru amalihi, wa idza wujidat naqisatan ruddat wa sa'iru amalihi. Amma sai muka samu, kaga matakin shiga aljanna ne, sai muka samu a wani hadisi manzo Allah ce duk mutumin da ya kama makaho ka masa jagora tako 40, wajabat lahul janna, aljanna ta zama dole sai ka shiga a tako 40 na makaho wanda ka yi sau ɗaya a rayuwanka, ko ba kowane sharɗi, ba kowane sharɗi. Idan ka ji mai kiran sallah ya yi kiran sallah ya ƙare, manzo Allah ce wanda ya faɗa bayan mai kiran sallah ya kammala sai ce Allahumma rabb hazihi da'awati tamma was salati alqa'ima ati sayyidana Muhammadin alwasilata wal fadila wad darajata rafi'a wa ba'athu maqaman mahmud alladhi wa'ata innaka la tukhlifu al-mi'ad. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan addu'ar bayan kiran sallah wajabat lahu shafa'ati, kawai shi ya zama wajibi sai na cece shi, ya cece kai kai ina aljanna da wannan addu'ar ta saƙon 30. Ko ba a sharɗanta sai ka yi ta yi kullum haka mutu ba, ko so ɗaya. Don Allah suna waɗannan abubuwan me? Falala, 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 falala. To amma dukkansu suna bin bayan ayyukan ibadar da ake biyan lada su su samu wuri su zauna. Idan ba su zauna ba, to duka waɗannan ba sa aiki. Ashe za mu iya cewa in haka ne ma, ashe ba buƙatar ma sai an faɗi wata falala ko wata lada mai yawa ga wannan ayyukan na farilla, saboda su suke warantin falalar ta iya samuwa. Ashe su uwayen gida ne, ba a lissafi ta kansu kenan. Su ne sawabit, su ne usus, foundations. In babu su, falalar babu ita. Wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa ma taqarraba abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu. Yanzu a fara biya, ba a cikin mimma aftaratuhu alayhi ba, a nan ba faɗi komai ba, kawai bawa na ba abin da zai wanda na fi so fiye da ya aikata min farillai, shikenan. Ce amma in kai farillai sai ka ƙara da nafilfili, to a nan sai aka fara lissafi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, da wannan nawafil din, wa basarahu alladhi yabsuru bihi, wa yaduhu allati yabtashu biha, wa rijluhu allati yamshi biha, da me? Da nawafil din ne ake samun wannan. Idan ka bi a cikin littattafan hadisai zaka same su da yawa ba iyaka. Sannan in ka shiga cikin Alƙur'ani, in kana so ka riƙa auna abubuwa, yanzu misali Annabi Sulaiman yake so ga Balkisu nan ta taho, amma yana so kafin ta zo gadanta ya riga ta zuwa, ta baro gadanta. Daman ko babban abin da Alhudhud ya faɗa, gadan wannan. Wani ɗan raddi yawa Annabi Sulaiman, yana cewa Annabi Sulaiman yana cewa utina min kulli shay'in, ko yana godewa Allah, Allah ya ba mu komai. Alhuda-huda sai ya tafi yawo, da ya je ya dawo sai ce to na samu wata mace, ita ma dai wa utiyat min kulli shay'in, sai ce to walaha arshun azimun, shi ban ma gan shi a cikin kayanka ba, kai ma wa utina min kulli shay'in. Yadda wa utina min kulli shay'in, ita ma wa utiyar min kulli shay'in, har a can ma na gano walaha arshun azimun, kai ban gan shi a kayanka ba. To tunda wannan gadon ya ɗauki hankalin huda-huda, ya kamata da ta taho kafin ta zo, wa zai zo da gadon? Ko ba haka ce ba, ayyukum yatini bi arshiha ko qabla an yatuni muslimin. Ifritu min aljinn ya ce ana atika bi qabla an taquma min maqamik, ya ce bai yi ba. Asifu bin Barhaya wazirin shi sai ce ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, kuma haka aka yi. Mu lura da kyau, Annabi Sulaiman yake da wata buƙata, annabi mursali.
Amma yake shela yana cigiya wa zai biya shi dan ba zai iya ba ne. Wai ka san shi Asifu bin Barhaya me ya karanta gadan ya zo? Wani ismi ne kwara ɗaya tal da Annabi Suleiman ya karantar da shi. A wurin Annabi Suleiman ya samu lakanin, amma ya yi tasarifi. Wurin Annabi Suleiman ya samu ismi amma ya yi tasarifi. Maziya ce ba abdaliya ba. Dan haka dole mutane sai suna rabewa. In ana cakuɗa abubuwa to za a ruguza abubuwa da yawa a cikin addini. To ɗariƙa Shehu Tijjani duk abin da za ka ji ana faɗa ba aiki ba ne, falala ce. Ayyukan ɗariƙa Tijjaniya gaba ɗaya falala ce. Shi ya sanya duk ɗariƙu, ɗariƙanmu ita ce mai wurdi ɗan kaɗan, ta fi kowace sauƙi, ta fi kowace ɗariƙa sauƙin yi. Shehu Musha Abdurrazzaq radiyallahu anhu yake cewa wuridun qalilun adduhu lakin ala sirrihi tawa. Yace wuridi ne wanda adduhu ƙididdigar ayyubuwan da ake karantawa qalilun yan kaɗan ne sosai, lakin ihtawa ala sirrin kabir, sai dai ya tara wani sirri mai yawa. Shehu Alil Harazimi ba Shehu Alil Harazimi ba, Shehu Muhammad Al-Ghali Ar-Rami radiyallahu anhu, sahabin Shehu Tijjani. Wata ne ya taɓa tambayar Shehu Tijjani, ya ce wai duk wannan falalolin da ke cikin ɗariƙar Tijjaniya, ‘yan ɗariƙar Tijjaniya sun same su ne saboda yawan karatun Salatul Fatihi da ya zama sharaɗi a cikin ɗariƙar Tijjaniya, don in baka iya Salatul Fatihi ba za ka yi ɗariƙar Tijjaniya ba, don akwai wazifa a ciki. Ita ko wazifa ba a iya iwadin, ba a iya badalin, ba a iya canza Salatul Fatihi da wani abu, dole sai ka iya ta. To don wannan ne muka samu wannan falalan mu yan ɗariƙa, ko kuwa? Sai ce a'a, li ajli. Duka Allah yawa 'yan Tijjaniya wannan falalan ne saboda mai gidansu Shehu Tijjani. Ba mamaki ba ne idan an je lahira, ya Ƙur'ani ya ce mana yau mana da ukulla unasin bi imamihim. Kuma idan aka je kai, la ilaha illallah, duk abin da ake cewa in an je ranar lahira, 'yan ɗariƙa Tijjaniya, Shehu Tijjani za a aje masa wani mimbari na haske, ya hau ya yi huɗu ba ko ya yi ce ni ne mumiddin ku, ni ne kaza kaza ɗin nan da ake faɗa ko. Mutane suna mamaki, suna inkari. Amma mu koma wani hadisi, lokaci ya tafi wallahi. Bari in faɗi wannan hadisi sai in bari haka, bayanan suna da yawa, amma zan so mu bi a hankali dai, ko da karatun gaba mu ta bi a hankali a fitar da wasu nukɗoɗi, saboda akwai abubuwan da suke yawan damun al'umma na shubuhohi da ake sanyawa. Mai amfani da wannan gabar, tun da baitin karatun ne ya kawo mu akai, so sai mai amfani da wannan gabar, duk abun da ya kamata mu tattauna na warware wata shubuha mu yi, in ya so sai mu ci gaba da sardin baitocin. Wannan hadisin, tunda na ɗauko nukɗar, bari in faɗi hadisin sai in bari haka mu yi addu'a. Akwai hadisin manzan Allah wanda sahihi sahihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbai, ya ce akwai wasu bayan Allah da Allah zai tashe su ranar lahira alama na bira min nurin, akan mimbarin haske, mimbari na haske, laisu bi anbiya wala shuhada. Su mutanen fa, ku ji da kyau, ba annabawa ba ne, ba annabi a cikinsu, ba shahidi. Kaga an gama, ba annabi ba shahidi, amma yaghbituhumul anbiya'u wash-shuhada'u limanzilatihim inda Allah tabaaraka wa ta'ala. Amma a wurin annabawa da shahidai ma sha'awarsu suke, saboda wani matsayi da za a ga sun samu a wurin Allah. Sai wani balarabe al'arabi sai ya zo ya durƙusa gaban manzan Allah, ya ce ya Rasulallahi sifhum lana, wata riwaya jallihim lana na'rifuhum. Ya Rasulallah, kai mana bayanin su fili don mu san su waye. Ana nufin sahabbai ne kenan? Tunda ya zo sahabi ne zo na tambaya, ana nufin sahabbai ne? Sai annabi ya ce wasu mutane ne, ƙabilunsu daban-daban, garuruwansu daban-daban, amma za su zo suna haɗuwa, abinda kawai ke haɗa su shine zikirin Allah. Da sun yi zikirin sun kare, kowa sai kama gaban shi.
To waɗannan mutanen sufa su kenan kawai. Wannan taruwar haɗuwar zikirin daga gari gari da ƙabila ƙabila shine sufar da annabi ya ba da. Ya rage ruwanka. Ka je ka duba ka ga yanzu su wane ne waɗanda 'yan ƙabila daban-daban suka yarda suna iya wani taro don zikiri na ko'ina ya zo, na kowace ƙabila ya zo, kuma in aka gama zikirin washe gari ana yin addu'a kowa zai koma garinsu. Su waye? To in ka same su sai ka ce su ne waɗancan da in an ji lahira annabawa da shahidai ma sha'awarsu suke, kuma wallahi annabi ya faɗa ba kai ba. Kawai yanzu mahallin niza ɗin, shin waɗannan mutanen da ka ayyana su ne ko ba su ba? A nan ne kawai gardamar. Sai muka ce mu ne, mu muka yarda mu ne. Ba ana gardama ba, ana cewa ba mu ba ne ko? To shi wanda yake mana gardamar, da Allah ka nuna shi ka ce to ku ne, za ka ji ya ce a ba mu ba ne. Shi da kan shi yarda ba su ba ne, shi da kan shi yarda ba su ba ne. To tunda ba su ba ne, shi ya yarda ba su ba ne. Mu da muka yarda muka ce mu ne, ya ce ba mu ba ne, yana nufin kenan mun barin babu shi, mutanen babu su. To waye ƙaryata? In dai ya yarda annabi ya faɗa akwai su, to yanzu cikin ko mu ko su. To shi da kanshi ya yarda ba su ba ne. To da Allah me yake nufi kenan? Ya tabbata mu ne. So irin wannan kuma hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum, yana maganar martaban sahabbai. Jama'a, abun nan daban ne. Manzon Allah ya faɗi hadisi yana cewa sayati zamanun al-akhizu fihi bidinihi kal qabid ala al-jam lil amil fihim ajru 50. Sai na Umar ya tambaya ce 50 minna aw minhum ya Rasulullah? Manzala ce bal 50 minkum. Annabi ce akwai wasu mutane za su zo nan gaba, ba yanzu ne zamanin su ba, sai can gaba za su zo ƙarshen zamani. Saboda wahalar zamanin, duk wanda ya kula da addini ya riƙe gam yana da ladar mutum 50. Sai na Umar ya ce ladar mutum 50 na zamaninsu ko ladar mutum 50 namu, mutum 50 daga cikinmu ko daga cikinsu? Annabi ya ce mutum 50 daga cikinku. Ashe annabi ya tabbatar akwai wasu al'umma da za su zo, ɗaya daga cikinsu in ya kula da addini zai samu ladar ya Sayyidina Umar 50. Kar Allah sa ka faɗa, in baka faɗa ma ka ta annabi ne, annabi ne ya faɗa. Shi ko Umar bai gardamta ya ce ya Rasulullah ka dibi matsayin mu fa, wani ya zo a ƙarshen zamani a bashi ladan mu 50, bai faɗa ba, dan shi ya sallama, ya san falala tana iya abin da ya fi haka ma. To in muka yi ce za mu yi ta sardin irin waɗannan hadisan, ka ji mutum ya zo da'irar zikiri tallar kwakwa ko tallar fiye a ce shi ma an gafarta mar. In mun zo karatu na gaba, in ban manta ba, zan magana akan hadisin ko inna lillahi mala'ikatan sayyahin yaltamisuna majalisar zikir fa iza wajadu nadu halumu ila hajatikum, zuwa ƙarshen hadisin. Ce fihim fulanun kaza kaza kaza, ce hum qaumun la yashqa bihim jalisum. Tallar soɓo ya zo wurin zikirin, shi banda shi yake zikirin, amma duk abin da in zikirin suka samu shi ma sai ya samu, a haɗa harshe cikin bonanza. Don me? Abin da yasa su ma ai ba aikin su ba ne ya ba su, falala ce. To don me kuma an mawa wasu falala ka togata wani ko shi ma ya shigo? Su yan falala ne kawai, wanda ya rabe su ma a falala zai rayu. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
إن لم أكن منهم فلي بحبهم عز وجاه، فبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة.